أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إليه من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فأقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jijjina irin na ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a farfajiyar wannan masallaci mai albarka, masallacin da muke kira da masallacin Malam Musa mai kaset, a wannan anguwa tamu ta Karmu a cikin birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun haɗu ba don komai ba sai don gudanar da muhadara ta goron sallah na dawowa daga karatuttukan da aka saba gudanarwa a wannan masallaci mai albarka. Sai ya zama yau rana ce ta budewa. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai a ci gaba da gudanar da darasi ga dangadan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wanda an yi sanarwa tun kafin wannan rana. Insha Allahu za a ga sanarwa ta zagaya. Mai take da shawarwari ne zuwa ga 'yan uwa matasa, abokananmu baki ɗaya, dubi da cewa su matasa su ne ginshikin kowace irin al'umma da kuma kowace irin tafiya. To, na farko muna farawa da bayan karewar Ramadan, sai ya zamana wannan ita ce haɗuwa ta farko. Muna wa Allah godiya da ya jawo rayuwarmu da kwanukanmu har izuwa wannan lokaci mai albarka. Ibada da mu fito azumi na Ramadan, Allah muke roƙo ya sanya abin da mu gudanar a ciki ya zama karɓaɓɓe, wanda mu yi na kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Allah maɗaukakin sarki ya wato ainihin shiryar da mu hanya mafi daidai, hanya mafi daidai. Nawa ga wata na Musulunci? Nawa ga watan Shawwal? Yau muna 7 ko 6? To, ku kusa ne. Ga watan Shawwal na shekarar 1443. Su 'yan boko ina jin ba saɓani ko su 8 ne daidai ga watan 5 na shekara ta 2022. A 'yan uwa sun shirya wasu abubuwa ƙarƙashin dawa wannan karatu a ƙarshe wanda za a gabatar. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Na ce abin da za mu tattauna a kai shine shawarwari zuwa ga 'yan uwa matasa. Wannan kalma ta ainihin matasa kalma ce da ta shafe mu baki ɗayanmu. Matasa su ne ƙashin bayan irin al'umma da kuma ƙashin bayan kowace irin tafiya. Shi ba a'a, ko da littafi za a sanya wa mutane, yana da kyau a sanya musu karatun da yake da alaƙa da zamaninsu. Iya cewa yake age ɗin balaga ko matasantaka. To, ita rayuwarmu Allah ya kasa ta, ka iya cewa kamar mataki uku ne.
Allah ya raba rayuwar mu 'yan adam tun kafin zuwan mu wato duniya ma mu fara rayuwa. Wannan ayar ita za ta zama mana matashiya akan to waye ma matashi tukuna, kowane lokaci ne ake kira idan ka kai shi a ce ka zama matashi. Ita ko kalmar shawara da muce za mu bayar ta zo kamar guri biyu ne a cikin Alƙur'ani, Suratul Shura da kuma wadda surar sukutum da guda an kira ta Suratu Shura. Sai guri na biyu a cikin Suratu Ali Imran da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Allah ya ce fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa shawirhum fil amr, ka riƙa shawara da sahabbanka da mutanenka a matsayinka na shugaba, a matsayinka na jagora, ka riƙa shawartar su a cikin al'amura waɗanda suka shafi wato ainihin na addinin musulunci. Cewa amruhum shura bainahum a cikin suratul Shu'ara'i, a cikin suratul Shura din, wato ainihin ban manta ba ina jin aya ta 54 ko wani abu makamancin wannan. Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, al'amarinsu shawara ne a tsakaninsu. Da haka shi shawara wani abu ne da ya zama wajibi a rayuwa ga wanda yake so rayuwa ta mai kyau a nan duniya da lahira. Dole ne a baka shawara, kuma dole ka ba ma wani wa shawara. Idan an baka shawara, ana buƙatar wannan shawarar ka riƙa ƙoƙarin tace ta, kaga wacce ce za ka ɗauka wacce za ta amfane ka, wacce ce kuma ƙila ba mai amfani ba ce, don ba kowace shawara ce ake ɗauka a yi amfani da ita ba. Amma kuma idan ka zauna baka shawara, za ka yi nadama, abinda ake ce mai regretting a turanci, za ka riƙa yawan regretting a rayuwarka. Duk wanda duk abin da zai baya shawara, to zai riƙa nadama, domin zai riƙa kurakurai masu tarin yawa. Shi yasa ai ƙarƙashin shawara ne Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ku riƙa shawartar ma'abota ɓangare, ma'abota sani, idan ku ba ku sani ba a wannan ɓangaren. Da haka duk wani ɓangare da wato ainihin kake son ka shiga, to ka yi bincike ko ka yi shawara a wannan ɓangaren. Wannan zai sa idan kai shugaba ne, to ba za ka samu kurakure masu tarin yawa a cikin mulkinka ba. Idan kai malami ne ko ɗalibin karatu, sai zama kana shawara na waɗanda suka gabace ka a wannan layin na karatu, to zai zama karatunka zai yi albarka, kuma ba za a riƙa yawan samun kurakurai a cikin rayuwarka ba. Idan kai ɗan kasuwa ne, idan kana shawara akan waɗanda suka gabace ka a kasuwanci, to ba za ka riƙa mistake da yawan asara a cikin kasuwancinka ba. Idan kai ɗalibi ne na jami'a, idan kana shawartar waɗanda suke da digiri a wannan fannin ko masters ko PhD, to insha Allahu za ka fita da result wanda yake mai kyau a ƙarshen wannan karatu naka. Duk abin da mutum zai yi, ya zama wajibi in riƙa shawartar waɗanda suke masana a wannan fannin. To shi matashi da suwa ya kamata yi shawara a matsayin shi na matashi wanda yake shekaru na matasantaka, wanda za mu zo mu je waɗanne shekaru ne ake kira da shekarun matasantaka, ko kuma shekaru wato ainihin na balaga, ko kuma shekarun ƙarfi, ko wani a makamancin wannan. Kaga kenan shi matashi idan yana wannan lokaci da ya kai na balaga ko na ƙarfi, ana buƙatar ya shawarci kenan dattijai waɗanda suka gabace shi a wannan shekarar da yake ciki yau. Ƙila kana shekara 20 ko 30, to kai yanzu shawarar kana neman shawarar waɗanda suke da shekara 50 zuwa 60 zuwa 70 zuwa sama, da su ne za ka yi shawarwari kan cewa ya za a yi rayuwarka ta yi lasting, ta yi kyau, A wannan mataki da kai yau kake ciki, ɗan shekara 18 ko 15. Ban san in shiga topic ɗin kai tsaye ban kawo waɗannan ayoyin ba, amma da sai in ce kenan abin da Hausawa ɗin nan suke cewa, daga na gaba ake ganin me? Zurfin ruwa. Daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. An fahimta ko? A matsayinka na matashi ɗan shekara 18, kana buƙatar shawara game da waɗanda su gabace ka a wannan shekarun. Kai shekarun yadda kake ciki, su sun taɓa yin su kuma sun wuce, su har sun yi ritaya. To Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana kafin raba rayuwarmu gida uku, ya gaya mana yadda halittar tamu ta riga ta fara. Allah ya gaya mana cikin Suratul Hajji, yana cewa: "Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha." Allah ya ce: "Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a." Allah ya ce: "Wa taral arda hamida fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij." Wannan ayar ta zo a cikin Suratul Hajji. Allah maɗaukakin sarki yana bayani game da masu kokwantan tashin alƙiyama, domin da yawan kafirai sun yadda za a mutu, tunda mutuwa ta zama gidan kowa. Amma abinda da yawan kafirai suke da kokwanto a kai shine maganar in an mutu wai za a tashi, ko ana nan daga duniya sai Kaduna. To shine sai Allah ya ce, ya ku mutane, domin maganar ba ta masu imani bane, ba ta musulmai bane, sai Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane baki ɗaya, in kuntum fi raibin minal ba'asi," idan kun kasance kuna da kokwanto, shi ake ce ma doubting, contemplating, minal ba'asi, akan tashin alkiyama, fa inna khalaqnakum, Allah ce to ku ji da kyau, lallai inji Allah ya ce mun halicce ku min turabin, daga ƙasa. Ai mun halicci babanku Annabi Adam daga ƙasa, domin shine Allah maɗaukakin sarki ya halitta daga wa? Daga ƙasa. Allah ya halicci Annabi Adamu daga ƙasa. Mun gane ko? Mu kuma 'ya'yan Adamu, ya halicci Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam. To daga nan kuma sai ya ci gaba da halittar mu, wato ainihin ta hanyar min nutfatin kenan. Daga kan Annabi Adam da Hawwa'u su ne zaka ce an halitta daga ƙasa, ko shi Adamun kai tsaye, Hawwa'u daga ƙashin Adamu na haƙarƙarinsa na hagu, sai ya zamana to daga nan kuma dukkaninmu mun zo ne ta hanyar ɗigon maniyi. An gane ko? Shine inna khalaqnakum min turabin kenan, an halicce mu daga ƙasa. Wa a halitta a cikin mu daga ƙasa? Babanmu. Summa, bayan an halicce mu daga ƙasa, babanmu daga ƙasa, to summa min nutfatin, sannan sai kuma muka halicce ku daga wato ainihin nutfa. In aka ce nutfa shine ai ana nufin maniyan, bi ma'ana daga ɗigon mani. An kira shi nutfa ne saboda shi ma maniyin ba wato bubbugo shi aka kamar ruwa ba, a ɗigo ɗaya ne Allah yake halitta da shi. Da haka ba wai duk maniyin da namiji ya kwarara a cikin farjin mace bane yake samun ɗa, a ɗigo ne Allah yake amfani da shi wato ainihin ya halicci mutum da shi. Shi sa ya kira shi nutfa. Da malaman kimiyya za su yi maka bayanin a wannan nutfa din ma sai an kuma tacewa, an kuma rerewa, sai an fitar da wajen rai wajen miliyan 1, an watsi da shi tukuna, sannan a cire guda ɗayan da Allah yake so ya halitta, ko biyu ko uku a wannan ɗigon maniyin guda ɗaya. An gane ko? Wannan shine halitta tamu yadda ta faru. Summa min nutfatin, sannan sai ya ce summa min alaqa. To wannan ɗigon maniyin kuma sai Allah bayan wasu kwanaki, kamar yadda hadisin da ke ci Arba'una Nawawi ya nuna mana, bayan kwana 40 sai kuma wannan ɗigon maniyin sai ya koma alaƙa. Idan aka ce alaƙa shine wato ainihin wato qita'atun min dami, wato wani yanki, wani ɗigo na jini. Da yana gudan maniyi, ruwa ne shi maniyi ko, sai kuma yanzu ya koma gudan jini. An gane ko? Shine alaƙa. Wannan maniyin idan ya kwana 40 kuma sai ya koma jini. To shi kuma wannan jinin shine summa min mudghatin. In ya kwana 40 a cikin gudan jininsa sai ya koma kuma gudan tsoka. Idan mudgha shi kuma qit'atul laham, Wato wani ɓangare ne na tsoka ko na nama. An gane ko? Da haka daga mani sai ya koma jini, daga jini kwana 40 kuma sai ya koma tsoka. To daga wannan tsokan ne sai Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, sai ya ce mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Akwai wacce Allah zai halitta, akwai kuma wacce Allah ba zai halicce ta ba. Daga nan gabar shine sai ka ji wani an yi barinsa, wani kuma sai ya zama mukhallaqa, wanda za a halitta. Daga nan gabar shine Annabi ya gaya mana a hadisi, summa yursalu ilaihi malak fa yursalu fihi ruhu fa yunfakhu fihi ruhu. An gane ko? Sai a turo mala'ika bayan ɗigon mani ya kwana 40, ɗigon jini ya kwana 40, tsoka ta kwana 40. 40 sau uku nawa yake bayarwa? Na'am, 120. Shi ke ba da wata 4 da kwana nawa? Na'am, kun yi shiru. Wata 4 daidai. 40 sau uku. 120. Wata nawa kenan? Wata 4 daidai. In a irga a 30 30, to kirgar mai alfarma sarkin musulmi kenan. An gane ko? To shine summa min mudghatin. To a daidai wani lokacin sai Allah ya turo mala'ika, sai ya hura ma wannan rai wanda Allah yake da nufin ya halicce shi, sai a hura masa rai, sai ya ci gaba da rayuwa. To daga lokacin ne mace sai ta ji ɗan ya fara motsi a cikinta. Wanda kuma Allah bai nufin halittarsa ba. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u. Wa nuqirru, kuma sai Allah ya tabbatar da shi, fil arhami, a cikin mahaifa, ma nasha'u, abin da muso in ji Allah, sai mu tabbatar da shi a cikin mahaifa, ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci wanda yake ƙididdigagge. Ta iya yiwa likita sai yi bincike bisa hasken da Allah ya bayar na ilimi, sai sa wasu na'urori ya gano wannan ajalin musamman, tunda ɗan ya riga ya zama ɗa. Dama dai ko ba a gaya maka ajalin musamman ba, tun da an riga an hura masa rai, ka san ba zai wuce shekara 1 ba, ba zai wuce shekara 2 ba, in ba 'yan kaɗan daga cikin mata da ake samu suna haura wannan ka'idar ba, bisa kuma abin da Allah ya so na ganin damarsa. Amma dai in kaga an kai wannan lokacin kuma ciki ya fara motsi, to ana sa ran ila ajalin musamman, kaga daga nan zuwa wata 5, wata 4, wata 6, wata 7, duk ana iya haihuwa. An gane ko? Tunda yana da wata 4, in ya samu wata 5 ya zama nawa? 9, za a iya haihuwarsa. In a samu wata 6 ya zama 10. In a samu wata sama nan 7, kaga ya zama wata goma sha nawa? Duka ana iya kai wannan lokacin. Shine ila ajalin musamman. Ta iya yiwa a samu likita in sa na'urori i bincika, sai ya gane za a haihu rana kaza. Ilimi ne da kayo daga cikin wani abu da Allah ya yarda a tsinkayo na ilimi. Sai dai ba lalle ba ne wannan ilimin kuma ya zama gaskiya. Ta iya likita ya gano ajalin musamman za ta haihu a watan Januwari 12 ga wata, kuma sai Allah ya kai shi watan Fabrairu. Da Januwari da Fabrairu ne gaba ba, sai ka jira sai sati 2 ta yi. Sai Allah ya ce summa nukhrijukum tiflan, sannan Allah zai fitar da ɗan. Summa nukhrijukum tiflan, Allah zai fitar da ɗan wato ainihin a matsayin tiflan. In aka ce tiflan shine wato ainihin a matsayin ƙaramin yaro wanda bai iya komai, bai iya amfana wa kanshi komai. Bayan duk yawan rayuwar Allah ya raya shi a cikin mahaifiyarsa zuwa wani lokaci, sai kuma Allah ya fitar da shi a matsayin ƙaramin yaro. Summa yukhrijukum litablugu ashuddakum, shine ya bar matakin yaro. Summa litablugu ashuddakum ay kamalu quwwatikum wa aqlikum, shine ku kai matakin ƙarfinku da kuma hankali. Hankalinka ya zama yanzu kana da hankali cikakke na mutum, ya zama kuma ka kai mataki na wato ainihin ƙarfi, duk abin da ake yi da ƙarfi za ka iya zuwa ka yi. To yanzu kaga ko ba a gaya maka age ɗin a shekaru ba, ai za ka gano da kanka. Summa litablugu ashuddakum, malamai suka ce ai shine ai kamali quwwatikum, lokacin cikar ƙarfinku, wa aqalikum, da kuma cikarwa, da kuma lokacin cikar hankalinku. Lokacin da za a ce hankalinka ya cika, kai yanzu sai dai kai ma wani fada, ba dai ai maka fada ba.
Kai yanzu sai dai ka nuna ma wani abin da ya kamata ya yi ko ya bari. Ba girman ka ba ne ko ba kai karatun kamai ba, yanzu ka kai wani age na hankali da ya kamata a ce ka bar kaza. Shine cikar hankali. Domin daga wannan lokacin, duk abin da ka yi kafin wannan lokacin za a iya maka uzuri da ƙuruciya ko yarinta. Amma da ka kai lokacin litablugu ashuddakum, to ana sa ran hankalinka yanzu is completely, sannan kuma ƙarfinka ya cika. Lokacin da mutum ya kai wannan mataki, ba a sa rai, ba a sa rai a ƙa'ida, ba a sa rai a same shi yana cikin 'yan shaye-shaye, saboda yanzu hankalin shi cikakke ne. Idan ma shaye-shaye riba ne da shi, idan ma shaye-shaye yana da wani amfani ko rashin amfani, yanzu yana da hankalin da yana iya tantancewa. So, yanzu ba a sa ran idan ka kai lokacin summa litablugu ashuddakum, ba a sa ran a same ka kana zuwa kana ɗaukar kayan wani, kana satar kayan mutane, saboda idan sata tana da amfani ko rashin amfani, yanzu hankalinka na iya tantancewa. Da ko sai dai abin da iyayenka suka ɗora ka a kai, sai dai a ce je ka masallaci, baka san amfanin sallah ba, baka san me ake samu ba, baka san ladan sallah ba. Sai dai a ce mu je masallaci. A lokacin kai kana yi ne kawai. Mu je kasuwa, baka san wani daɗin kuɗi ba. Sa rigar nan, baka san ta maka kyau ko bata maka kyau ba. Mu je gona, baka san amfanin ta ba. Amma yanzu kana iya tantancewa maɗaukakin sarki ya baka. Saboda me? Saboda ka kai summa litablugu ashuddakum. Wannan matakin mataki ne na kuwa da ƙarfi da mutum yake iya kaiwa, da Allah yake kai shi. To shine malamai sai to amma abin da zai warware saɓanin shine zaka bar nan sai ka koma cikin Suratul Rum, aya ta 54. Allah ya raba rayuwar ɗan adam bayan an haife shi gida uku. Ita wannan ayar ta kawo mana rayuwar shi tun kafin a haife shi, tun dalilin samun shi, tun babanmu ma Adamu, har zuwa ya faɗo duniya, ko har ya zama yaro, har kuma ya zama yanzu summa litablugu ashuddakum. To me ke biyo bayan kuma wannan matasantakar shine abin da ayar bata gaya mana ba. To aya da take cikin Suratul Rum sai ta fito mana da abun karara. A nan ne za mu gane yanzu shekara nawa ne da za a ce wa mutum matashi. Allah maɗaukakin sarki sai ya ce Allahu allazi khalaqakum min da'afin, a wata ruwayar min du'ufin. Allah shine wanda ya halicce ku min da'afin, daga rauni. Shine wanda ya halicce ku daga rauni. Wannan da'af din shine wancan matakin da Allah ce summa nukhrijukum tiflan, sai mu fitar da ku a matsayin 'yan yara ƙanana, ƙananan yara. An gane kuwa? Min da'afin, domin yaro ya taso yana da rauni wanda bai iya yi wa kanshi komai, sai dai a yi masa. Wani yaro in ya zauna nan zai yi fitsari, nan zai yi kashi, in dai ba maman ta zo ba, ba zai iya tashi yi fitar da kanshi daga wannan najasar ba. Rauni ne ko ba rauni ba ne? Haka zai ci gaba da rayuwa cikin rauni har zuwa inda Allah ce summa ja'ala min ba'di, a waye gari Allah ya sanya bayan wannan raunin sai kuma Allah ya kawo mai wani ƙarfi, kuwa. Wannan ƙarfin kuma shine summa litablugu ashuddakum. Bayan kana da rauni, da rauni na halitta, kuma sai a summa ja'ala min ba'di da'afin quwwa, quwwatan wa shayba. Sannan a kwana a tashi kuma, yau kana nan matakin matashi mai ƙarfi, mai fawa, sai a wayi gari kuma kana zuƙewa, kana janyewa, sai ka kai wani mataki da ake ce mai da'afan, sai a kuma samu wata quwwatin, sun a samu min ba'di quwwatin da'afan wa shayba, sai a samu wani rauni. To raunin kuma da zai zo na ƙarshe idan ya zo ba irin raunin farko ba ne, domin raunin farko ƙarfi ya biyo bayansa. Shi kuma wannan rauni na biyu sai ya zo wa shaibatan, tare da me? Me shaiba? Tare da tsofirfira. An gane ko? Shi kuma zai zo tare da wa? Tare da furfura, eh, tare da tsufa, eh, haka zai zo. Sai Allah ya ce ya khluqu ma yasha. Bayan wannan Allah yana halitta abin da ya ga dama, abin da ya so. Wa huwa al-alimul qadir, saboda shi Allah Mai iko ne, cikakken iko a cikin al'amuransa baki ɗaya. To kaga yanzu Allah ya raba mana tsarin rayuwar gida nawa? Gida nawa? Gida uku. Akwai mataki na rauni, akwai mataki na ƙarfi, akwai mataki na rauni da tsufa. An gane ko? Kaga ba ya kasu uku ba kenan? Mataki na rauni da tsufa at one time. To yanzu shekara nawa ne yarintaka? Shekara nawa ne na tsakiya na ƙarfin nan? Shekara nawa ne za mu yi analysis yanzu kuma na raunin nan da tsufa? Yanzu ku yi wannan aikin da kanku. A samu ne ya mana bayani. Eh? A'a, kai ko ai tattaunawa tana da kyau. A ni dai ba gashi na yi karatu yanzu. To Malam Musa, kai da ka tsallake kamar guda biyu ko uku, kai ya kamata kai mana bayani ai. Ai ana son muhawara da tattaunawa idan gane duk muna tare.
Gaskiya kaiwa ƙarfin gaba ɗaya 40.
Fara da farko.
Farko. Kurciya ko? Rauni.
Kurciya shine matakin farko.
Haihuwa zuwa shekara 7.
Daga haihuwar mutum.
10, 9, gaskiya da kwai rauni zuwa 7, 8 da kwai rauni.
Raunin yana karewa zuwa yaushe?
Yakan kai zuwa 17, 15. Saboda yara yanzu 12, 10, 15. Amma da kaga yakan kaiwa har 17. Kai wani ma yakan kai har kusan 18. Rauni rauni, ai yaran hawa hawa ne.
Na'am.
Akwai wanda zai kai har 17.
To matakin matashi fa?
20, 30.
Zuwa 40.
Ya kai gejin shi.
Na'am.
Na'am, sai kuma abin da ya kasa.
To sai abin da ya shafi shi kuma da'afan wa shaiba.
To 60 abin da ya sama.
Sai matakin da mutum za kai ya kai rauni na ƙarshe ga kuma furfura. Wani lafazin shaiba yana nufin halin shi shekuka Wal harami, lokacin da mutum zai kai gaba tsufa ga kuma alharam, shine idan makasusuwan ka sun fara rududdigewa.
80.
Wani kashinka ya bankare ba zai dawo ba daidai ba kenan har abada.
70.
An gane ko?
Zuwa sama gaskiya.
To yanzu mu kaddara abin da yasa na kawo don ku gane an samu saɓani, hatta malamai haka suka samu saɓani. An gane ko? Sai dai kawai a ƙarshe za ka bar shi akan wani mataki guda uku. Akwai yanayin gari, akwai yanayin wadatar gida ko garin, ka iya ce akwai yanayin ƙasa, akwai yanayin wadatar ƙasar ko wadatar gidan ko garin. An gane ko? Sannan kuma akwai ɗabi'a da Allah ya halicci mutane a kanta. Don yanzu idan ka je Larabawa an nuna maka yaro ɗan shekara 10 sai ya gan shi sangame ne ƙato. An gane ko? Amma gaba ɗaya shekarar shi 10, saboda suna da saurin haɓa-haɓa, yanayin abubuwan da suke ci, sun taso cikin jin daɗi da sauransu. Yanzu irin yaran da aka gani a jebo kuke cewa kome a jebo, kaga haka yaro ya taso kullum cikin madara da soyayyen dankali da kwai. An gane ko? Ya yi wani lubu-lubu haka ya shahe, ka gane ko? Yaro ya shafe malam. To kaga sai ga ya zama ƙato. To duka hatta wajen balagar da wajen ƙarfin duka suna da tasiri. Kun fahimta? Sauransu. To akwai kuma za a ga yanayin da mutum ya taso cikin talauci, cikin talauci kuma ga aikin ƙarfi ga wahala, baya samun ici abubuwan da suke gina jiki, kuma gashi yana ƙona ƙarfin cikin nashi. Ka kamar da yawa daga cikin 'yan Najeriya ko? Ga aikin ƙarfi, dole sai ka fita ka sha rana ka sha wahala, kuma in ka dawo gida babu fanka babu AC, sai kana cikin bacci da iyalinka kana kwana sai a ɗauke nefa, bacci dole ya gagara. Ba haka ake ba? Allah ka sassauta mana. To wannan matakin na summa litablugu ashuddakum, zaka a musulunci balaga tana farawa ne da wasu alamat. Idan dukkan waɗannan alamomin ba su bayyana ba ga matashi, idan ya kai shekara 15, to sunan shi baligi. An gane ko? Baligi kuma aƙili. Akwai alamomin da na iya zuwa mai kafin ya kai shekara 15, kamar bayyanar gashi ko ya fara mafarki, ya balaga kenan, ko ya kai 15 ko bai kai ba. In duk bai yi waɗannan ba, idan ya kai shekara 15 ya zama wato ainihin balagagge.
To san na biyu, Turawa su kuma 'yan boko na ake ce mai summa litablugu ashuddakum. Mataki ne na matashi kai tsaye wanda ake ce matashi yana farawa ne, farawa daga wannan lokacin, shekara 17, shekara 15, 18, 20, 20 da wani abu. Wannan matakin haka yake ci gaba da tafiya har ya kai shekara 40 a magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai. To kuma yanzu age ɗin shi na hankali da balaga da kamala ya cika daidai 40. Shekara 17 ɗin nan, 20, 25, 30, wanda idan ka kai wannan lokacin ne za a kira ka matashi kai tsaye, wanda har aka samu wasu matasa da Allah ya ba mu labarin irin ƙwazonsu da ƙoƙarinsu a cikin Alƙur'ani, a cikin aya ta 13 da aya ta 10 a cikin Suratul Kahfi. Allah ya maganar wasu matasa, ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ce wasu irin mutane ne matasa da suka yi imani da ubangijinsu, sai Allah ya ƙara musu shiriya, ya ƙara musu imani. A wannan lokacin duk abin da matashi ya runguma, to ci gaba zai yi a cikinsa, domin ƙarfinsa ya cika, hankalinsa ya cika. To abin da nake so na auna, kun ga wannan matakin na shekara 15, 18, 20, 25, ana sa ran ya yi hankali da duk wani abu na marasa hankali ba za a gan shi a cikinsa ba, ko da ba karatu. Saboda na faɗi wata gaba magana ta masu hankali, idan za ka yi kasuwanci za ka yi na masu hankali. Duk abin da za a yi da kai ana tunanin za a yi ne da mai hankali, saboda ka kai matakin hankali. To idan aka samu matsala, matashi a daidai wannan age ɗin za ka zama wanda ya fi kowa. Duk abin da ake yi a layin za ka iya yi. In karatun boko ne za ka iya yi, in kasuwanci ne za ka iya fin Ɗangwata ko ka kai shi ko ka wuce shi, saboda kana da hankalin da za ka yi amfani da hankalinka ka yi kaza, ka yi kaza. Duk abin da za ka yi a wannan shekarun, to kana da hankalin da za ka iya yi da su, saboda lokaci shekaru ne na cikar hankali. Shi yasa duk wanda kaga yayi amfani kansa a wannan rayuwar ta duniya, ko musulmi ko kafiri, sai ka samu yayi amfani da wannan shekarun ne. Yana shekarun ƙuruciya ba abin da zai iya yi sai abin da a tsara shi a kai. Shi yasa wanda a yau ya zama wani abu, a yau ya zama wani abu, to ya zama wani abu ne a wannan shekarun. Kamar ba ku gane ba jama'a, duk wanda ka gani matsayi a yau, wannan matsayin ko na addini, wannan matsayin ko na boko, ko na mulki, ko na sarauta, to ya samarwa da kansa wannan matsayin ne ba a yau din ba da yake shi wane. Ya samarwa da kanshi wannan yancin ne na wannan matsayin a lokacin. Kenan a shawara ta a matsayinka na matashi da kake saurara ta, idan kana son ka zama wani abu gobe, ka tsaya ka inganta yau, ka san me kake yi. Kuma idan ka tashi kallon yadda kake son inganta waɗanda suka riga ka wannan lokacin na matashi, suka riga suka wuce, ka kalli su kuma halin da suke ciki. Duk yanayin da ka ɗauka, to akwai misali irin ka wanda ya ɗau irin layin. In ya yi nasara, ga ta nan kana kallo. In ma bai nasara ba, nasara ake yi ba, za ka kafa da shi yanzu, sai ka ɗauka ya zama maka darasi, don gobe kai ma za a bada misali da kai. Kai ma za ka wuce ka kai ga rayuwar tsufa, domin dole ne lokacin koko dole za ka tsufa a bada misali da kai. Da haka ka samu maths and English, ka je ka ci gaba da karatu, ko me za ka iya zama a nan gaba. A kamata ka je ka buɗe Alƙur'ani, ka je ka haddace. Yanzu ne kamata ka tashi ka zabire. In ba za ka yi karatun boko ba, in ba za ka yi karatun addini ba, ka je ka nemi kuɗi, ka zama ɗan kasuwa shahararre da duniya za ta yi alfahari da shi. A yanzu ne kana nan kana kwance, za ka iya yin komai. Ka je ka kama shan wiwi, ka je ka kama shan shalisha, ka je ka kama shan shisha ko wani.
Za a yi asarar kwakwalwarka. Idan kwakwalwarka ta riga ta yi damage a wannan age da kake kai, shikenan mun yi asarar ka. Ba wani abu za ka amfana wa al'umma, ba wani abu za ka amfana ma kanka. A lokacin ka yi duk wata wahala da za a samu kuɗi za ka yi, kuma lokacin za ka je kama ɗaukar kayan mutane, sata ai ba ta yi ba. Wanda inda kasuwa ka zo ka kama ka sa jari ka fara, ko ta ƙarfi ce, Allah kaɗai ya san ka shekara 10 me za ka zama. Duk wanda kaga ya zama wani abu a kasuwanci, da kaɗan ya fara. Da ake sa rai yau ka zo ka sa ƙannanka a gabanka, ka sa su a gabanka kana musu faɗa, kai ne yau ake wa faɗa. Ka kai shekara 18, 20, kai da ake sa ran ka fita ka yo cefa ne ka kawo gidanku a yi abinci, kai ne har yau sai an ɗau ₦500 an baka. Shi matashi yau ko dattijo yau, ka'ida ya biyo ta wancan gurin fa. Dattijan nan duka da muke wannan karatun yanzu, wani sai ya kamar ya fashe da kuka dan ya san yanzu wannan lokacin da ake magana shi ya san yi asara, san bai yi ba, ya samu dama bai yi amfani da ita ba. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana akwai wasu abubuwa guda biyar da Allah sai ya tambayi mutum a kansu, saboda dama ce da ya baka baka yi amfani da ita ba. Uwansu ta ƙare, a ya suka ƙare, ka ji yadda su ƙare cikin wulaƙanci da ƙasƙanci. Na rantse da Allah, duk yadda ka ga abin wani, kanka kuskura ka ɗauke shi. Rayuwar sata ba ta yi ba. Barayi na sai ya gan shi da roba ina tallan fiye wata kusan shekara 70. Don Allah, kuna gani ko ba kwa gani? Ko ni kaɗai nake gani? Sai kaga dattijan da ya kamata ya zauna ya huta, a ce sai dai a kawo mai duk abin da yake so yanzu, sai ka samu yana yawo da goro a faranti, da ƙyar ma yake tafiya, in ya dogo tafiya sai ya tsaya ya huta. Sai kaga dattijan da ya kamata ya zauna ya huta, sai ga yana tura baro, yana kwashe shara ko yana sai da rake ko wani abu makamancin wannan. Wai kun san ina aka yi kuskuren, ina aka riga aka baro shi tun rani? Shekarun ƙuruciya ne fa. Kana nan kai gaye ne, baka da ko sisi, duk rigar gaye ta fito kai kwance, baka fita kayi kaza ba, baka yi ilimin addini ba, baka yi na boko ba. Yau ba abin da za a ce zo ka amfana wa mutane. Inda za a zo neman masu kwalin sakandire, baka da shi. Masu kwalin diploma, baka da shi. Masu kwalin NCE, ba su da shi. Za a zo neman alaramomi, ba ka da hadda. To a wani layi za a saka? Dole tsufanka ba za ta yi kyau ba wallahi. Ka ji da kyau, matuƙar wannan layin ka ɗauka, rayuwar ba da ba ta yi. Guraren fati kullum kana can, ba za ta bulle ba. Wannan harkar gayun ba ta bullewa, ba ta bullewa. Waɗannan gayun sun riga sun tara kuɗi, su suke burge ku, su Malians, su wane ne, sun riga sun tara kuɗi, su ne kuke kallo, kuke kwaikwayo su. Abin da suke is a business. Idan Malians ika yi waƙa ta minti 30 ya ka ɗora ta a shafinsa na YouTube, kafin awa ɗaya Allah kaɗai ya san miliyoyin kuɗin da suke shigo masa. Kai ne kake ɗauka kamar wai shi burgewa, a business ne, shi kuɗi ne. Duk wanda ya kalla yana da wani abu da zai samu. Kai kana ganin kamar hauka yake yi, shi kasuwanci yake yi da kai. Wannan harkar ba za ta yi ba. Kai ma ka yi ƙoƙari, ya za a yi a tunaninka yau da ƙwaƙwalwarka da shekarun da Allah ya baka, ka yi ƙoƙarin ya za ka samar da wani abu da duniya kai ma za ta riƙa kwaikwayon ka. Shi ne duniya kai ma ta riƙa kallon ka, kai ma ka zama abin kwaikwayo wa duniya. Amma kullum kana nan kana kallon wasu, kai yaushe za a kalle ka? Ka yi wa kanka wannan tunanin tambayar. Kai yaushe al'umma za ta kalle ka? Kuma layin da ka ɗauko, shin da gaske kai za a kalle ka kuma ka burge? That is the question. Layin da ka ɗauko yau, kai kowanne matashi yi wa kai shi wannan tambayar: shin kai za a kalle ka har ka burge mutane? Da yawa waɗannan abubuwan sai ga matashi ya zo ya zauna, ba abin da yake sai danna waya, ya yi awa ɗaya bai yi karatun addini ba, bai yi karatun boko ba. Da yawa na faɗa cikin Ramadan, Mutane suna riƙe, muna riƙe wayar ma ba mu san me ya kamata ma mu yi da ita ba, ba mu san ma me zamu ba. Kawai shi chat yake tura hoto, ifren waye da sauransu. Asalin waɗanda suka yi creating ɗin waɗannan abubuwan, su kasuwanci ne, kuɗi ne suke samu. Kai kuma ana ɓatar ma lokacin ka. Yanzu da yawa yaran mu fa makarantun boko da wayoyi suke zuwa. Ana lecture, yaro ya sa earpiece, yana danna waya, yana sauraron kiɗa, malami na aji. Yaran mu da yawa haka ne. A gama a fito break a yi hotuna.
Yanzu akwai ɗan uwa malamin, wani lecturer ne namu na musulmi, gaskiya ya ce 100% duk yaran unguwarmu ne ya yi Allah wanda ya abun.
Haba malam, akwai fa makaranta san mun je gwarin ba za mu sa wani yara kwanaki, a ce an daina ɗaukar yaran karim. Da ƙyar muka shiga mafita, da ƙyar malama ta headmaster ta karɓe su. An daina ɗaukar yaran karim saboda ba karatu ke kai su ba. Kuma su ne manyan gobe a anguwar, a garin, a ƙasar, su ne manya. Yanzu wannan Facebook ɗin ba gashi nan ba, wannan Facebook ɗin da yake gabanmu, wanda da yawan mu muke Facebook, wani matashi ne fa, yaro ne fa matashi ika kirkiro shi, ɗan ƙasan Amerika, wanda ake ce mai Mark. Mark ya kirkiro Facebook yana ɗan jami'a, ɗalibin jami'a, shekara ɗaya a jami'a, ina ɗan level 1 zuwa level 2 ya kirkiro shi. Asali yana kiran shi Face Mash a 2003. Ai Facebook ɗin bai daɗe ba ya kirkiro shi. Sunan da ya sa mai kenan, Face Mash. Ya kirkiro asali kuma ya zauna da wasu abokanansa ne guda huɗu, suka fara tattaunawa. Abokanan kwanansa ne a jami'a, ba abokanan karatun shi ba. Kawai irin firan nan ta gurin kwana ana tattaunawa. Wannan ka gane yadda su ko zuwa suka zama zauna tattauna ilimi suke yi. Mu yau ko yara mu in sun dawo daga makaranta an sun zauna wata fira suke, ba karatun ba. Abokanan ɗakin kwana ne, ba abokanan shi na karatu ba. Su zauna ana fira. Ga su mutum huɗu, babu lokuta na su duk ji sunayensu. Akwai Edoda, akwai wani Android, akwai wani Dutsen, ga su nan, akwai wani Kiris. Haka suka zauna nan suka yi idiyar da suka kirkiro wannan Facebook din. A 2004 ne ya mayar da shi ya koma Facebook daga Face Mash. Ya kuma yi wannan, an haife shi a shekara ta 1984. Ya yi wannan ne, idan ka lissafa kwata-kwata yana da shekara 25 zuwa 26. To ka kalli yaran mu, yaran mu yan shekara 25, yan shekara 26, majority su fa su ne suke nan guraren bikin birthday na wata arniya. Kaga yaro ya fito da shi da kiristar anguwarsu iri ɗaya. Shi bai ma da manufa. A lokacin da ya kamata yana can makaranta yana ideas, wasu abubuwa da zai amfani societinsa, al'ummarsa. Sa ta sali mana.
Na ma kashe.
Ba haka ba ne? A lokacin shi kuma yana nan wai tunanin arna yake bi. Shi wannan mai Facebook din fa, shekara wata kawai wa 'yan watanni ya samu da buɗe wannan Facebook ɗin, sai da ya samu kuɗin da sun kai kusan dala 12.7 na dolar Amurka, $12.7. Kasa ko shekara 5 bai ba sai da ya samu wannan kuɗin, wanda ko budget ɗin ko kuɗin ba su kai abin da Najeriya take budget, rabin kuɗin ba su kai budget ɗin Najeriya ba. Sai da ya samu wannan kuɗin a shekara ɗaya. An yi lokacin fa sai da ya shiga daga cikin masu kuɗin duniya, sunan shi sai da ya fita a cikinsu. Har yanzu da nake muku magana fa, har yanzu bai wuce shekara 50 ba, bai wuce 40 da wani abu ba. A lokacin da ya kamata kenan duk abin da kake so ka yi za ka yi. To mu dawo nan gida Najeriya. Muna da wani yaro, Jelani Aliyu, ɗan jihar Kebbi ne, Kebbi ko Zamfara, ɗan jihar Sokoto ne. Jelani Aliyu, da yawan kusan tarihi, diploma ce kawai yake da ita akan art da zane-zane da sauransu. Yanzu haka yaron yana America.
Yana America yanzu haka, yana aiki a wani kamfani ake cewa American Car Company Motors. Wani babban kamfani ne yake aiki a cikin shi, shi ke zana motoci sannan aje a kera ta. Ɗan Najeriya ne. A shekarun da ika samu wannan, ika fita daga jami'a, i gama diploma, har ya samu admission ya tafi America karatu, gabaki ɗaya bai yi shekara 30 ba. To duk ya kake gani a ce duk matasanmu irin waɗannan ne? Don Allah, za mu ci gaba ko ba za mu ci gaba ba? Ka zo ka ɗau Sheikh Abdulrahman Sudais, ya haddace Alƙur'ani mai girma yana shekara 12. 12. To kalli yawan mai shekara 12 yau, ko ilifi biyu sun iya. Shekara 12 ya haddace Alƙur'ani. Ya fara limanci a masallacin Manzan Allah, haramin Makka. Ya fara limanci yana ɗan shekara 24. Shekarunsu ɗaya da wannan Mark da ika yi Facebook a lokacin. Kaga ina so ko ina alakanta muku shekarun da ya kamata mutum ya yi wani abu ne, mu kuma lokacin da muke ɗaukar shirme da shiririta. Ka duba a shekarun suke amfana kawunansu da al'ummarsu. In yau wannan Mark ɗin nan ina cikin masu kuɗin duniya. Ka kalli shekarunsa yanzu, ya bar shekarun matashi ba, ya riga ya gangara shekarun su Malam Musa. Kalli Abdurrahman Sudais a shekarun da ya haddace Alkur'ani da shekarun da ya zama liman a Makka. Shi ma lokaci yana ɗan shekara 1 a jami'a, yana ɗan shekara 1 a jami'a ya fara karatu a 2000, a 2003, 2004 kuma ya fara limanci a harami.
Ina masallaci an sai ya zo yana matashin shi.
Yanzu shine shugaban limaman Makka da Madina baki ɗaya. Yanzu ya nema wa kanshi wannan mukamin ko ya nema ne lokaci yana matashi? To duk da lokaci mai ta kawo muku misali, duk wanda kaga ya zama wani abu yau, ya nema wa kanshi wannan mukamin ne a wannan shekarun na matasa. Dangote da ya zama Dangote, duk Afirka yanzu ba mai kuɗinsa, yana cikin masu kuɗin duniya. Kai da kalli shekarunsa yanzu, ka san ba yanzu ba ne ya tashi nemi kuɗin, ba yanzu ba ne. A tun yana wannan shekarun na matashi ne ya tashi tsaye. Da yadda kake doka bacci tun daga safar azara ka yake, da bai takara wannan kuɗin ba. Na sha faɗi duk lokacin da mu zo munasaba irin wannan, a matsayin kama na matashi ya kamata ka kalli wannan shekarar daga shekara farkonta zuwa ƙarshenta, ka ga wai abin da kake yi, wai gaba ka ci ko baya ka ci. Idan baya ka ci, ya kamata ka canza ka yi wani. Amma kullum kana tafiya ba ci gaba sai ci baya, ba ka gane ba ka ci gaba. Da ka kuskure waɗannan shekarun ka bar su, to fa baya za ka fara ci. Duk abin da kake so ka yi a rayuwarka, kake so ka gina, yanzu ne za ka gina shi. Ya kai matashi, inda akwai harka ta programming da ake yi da kwamfuta, wanda idan mutum ya zo ya mai da hankali, wallahi a rana malam sai 200,000, 300,000 ta shigo maka. Yanzu da yawa harkar technology, abin da shafi kwamfutan nan, ina daga cikin harkar da an bar ɓangaren mutanenmu a baya ta ko ta ina. Da yawa yanzu lalle muna da likitoci, muna da malamai, muna da kaza, amma abin da ya shafi ilimin computer science, da yawa an bar mu a baya. Kuma kwamfutan nan da duk su ne ake waɗannan abubuwa. Nan fa kwanan nan, abin da ba ku sani ba, Malam Abubakar, akwai wata makaranta da aka nema mana, aka nemi za mu tura da yara su je su interview na hadda Qur'ani, za su koyar a gurin, amma ana son sai suna da kuma computer science, sai suna da sun ɗan yi diplomar kwamfuta, ta yadda za don komai a makarantar da kwamfuta ake yi. Sai sun je sun koyi kwamfuta. Haka su je sun yi interview. A interview da ba su yi ba kenan, suka je tun a list suka ga dole cikin sharuɗa da ka'ida akwai wannan, sai kana da diploma na kwamfuta ko kana da Ƙur'ani. Kai yanzu kai banda zamani ka tunanin Ƙur'ani mai alaƙa shi da kwamfuta? Akwai ɗan uwa da ya samu wani aiki a babban kamfani fa, za a ba shi kusan injiniya na kamfanin gaba ɗaya, amma sai da aka tura shi iyo kwas ɗin kwamfuta na wata 3 tukuna. Saboda yanzu wahala ne yanzu a mayar da komai a ce dole sai yadda ake, a'a, komai ya koma kan kwamfutan ne.
In ka duba harkar kuɗi, gaba ɗaya ta koma kwamfutar. Kai in ba dai zamani ba, kai ya za a ce ka ba da takardar ka 100,000 a baka nambobi? To yanzu fa ATM ɗin nan, ATM da ake zuwa a cire kuɗi da shi, shi ma ya fara zama ƙauyanci fa. Yanzu ordinary zaka tafi MT1 kawai, idan ka je ba magana transfer, kawai akwai gurare da thumbprint ɗinka kawai za ka danna, kwamfuta ta fito maka, sai ka sa code number ka cire kuɗi. Wai magana ka sa ATM ko transfer duk nan ma ƙauyanci ne. To wannan ideas ɗin duk da kwamfuta ake yi. Yaran muna nan zaune, sai dai duk inda ake birthday ka yi ka tira riga, ka tira hula, ki suma kana baka kamar da ita yellow ko ja ko baka ko wata kala, a murɗa gashi, a yi waye. Kai kana ganin shine kawaye. Wanda ka koyi wannan daga gare shi yana nan yana cikin masu kuɗin duniya, ya yi kuɗi. Kai ko ba a san ka ba, ba ka da turancin da za ka yi wannan gayun, ba ka da kuɗin da za ka yi gayun a kalle ka, ba ka da kayan da za ka sa, kai gwanjo ma kake sawa. Su ko kamfani suke zuwa i buga musu. Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka ba layinka ba ne, ka yi haƙuri, ba layinka ba ne. Haba jama'a, Allah ya samu dace. Lokaci ya riga ya yi. Abin da ni na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wannan mai kuskure, Allah ya yafe mana. Insha Allah wannan gabar za a samu lokuta a ci gaba da zaburarwa a kanta. Ba an yi ba kenan, saboda dole hankalinmu ya dawo jikinmu. Kuma kowane uba ya riga kallon hoton 'ya'yansa da kuma kallon wannan abubuwan da makaranta. Su ne fa manya, ko kana so ko baka so. Daga cikin kowane uba yana so ya samu ɗan da zai gaje shi, wanda zai riƙe aikin da kake yi bayan ka wuce. Da yawa shine tarbiyyar da iyayenmu suka yi mana. To yanzu yaranmu za su iya tasowa akan tunanin kagan an akasa, kuma ko ana so ko ba a so, su ne za su zama manya gobe. To don haka dole mu gyara tunaninmu, mu mayar da hankalinmu. Ko kasuwanci kake, ka tsaya ka mayar da hankali. Duk abin da mutum yake, mayar da hankali a wannan shekarun. Ba abin da kake so ka yi wanda ba za ka iya yi ba, ba abin da kake so ka zama wanda ba za ka iya zama ba, amma an ka tsaya ka natsu. Allah ka samu dace, Allah ka datar da mu. Ina jin za a bar abubuwa sai an yi sallah kenan.
Yawwa, mutane don Allah haka.
Wa bi hadha alqadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. In ma da masu magana ai sallah in Allah.